Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Biyo bayan wani labari da muka wallafa a daren jiya na kisan sojojin ƙasar Nijar guda 90 tare da kashe fararen hula guda 40. Wanda bayan wallafa wannan labari muka yi ta samun saƙonni musamman daga al'ummar ƙasar Nijar game da sahihancin wannan labari ko ma a ina muka hakaito shi. Hasali dai wannan labari mun hakaito muku shine a gidan jarida na BBC Hausa da kuma na RFI Hausa, wanda suka wallafa shi a daren jiya. Kamar yadda kuke gani a kanun labaran da gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa cewa 'yan bindiga sun kashe sojojin Nijar fiye da 90 a wani mummunan hari, wanda daga bisani idan kuka buɗe labarin za ku ga cikakken sharhin da suka yi a kai, inda suka yi bayani kamar haka. Wani mummunan hari da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai yayi sanadiyar kashe sojojin jamhuriyar Nijar sama da 90 da fararen hula fiye da 40. Wasu majiyoyi daga ƙasar sun ce 'yan bindigar sun kai hare-haren ne a ƙauyen Chatameni da Anzuru a lokaci guda, dukkansu a yankin Tillaberi. A ɗaya daga cikin hare-haren da ake tunanin ya fi muni, 'yan bindigar waɗanda suka saje da fararen hula sun buɗe wuta ne kan sojoji a kasuwar ƙauyen Chatameni, amma kuma sojoji ba su samu damar mayar da wutar ba saboda gudun kashe waɗanda babu ruwansu. Wasu majiyoyi daga ƙasar sun ce an kashe sojoji 91 ne da fararen hula 43, amma ana tunani har da 'yan bindigar a ciki. Har yanzu dai hukumomi a ƙasar ba su ce komai game da hare-haren ba. Su kuwa ɓangaren gidan jaridar RFI Hausa ga yadda suka wallafa nasu kanun labaran cewa harin ta'addanci ya hallaka sojojin Nijar kusan 100 da fararen hula guda 50. Wanda idan kuka kutsa cikin labaran ga yadda suka yi sharhi a kan shi cewa akalla sojojin Nijar 100 ne suka mutu bayan wani mummunan hari da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka kai a wata kasuwa a yankin Tera a ranar Talata, wanda kuma ya hallaka fararen hula kimanin 50, inda suka ci gaba da cewa wannan hari na ba sabon ba ya auku ne a ranar Talata a wani ƙaramin gari na Chatameni da ke kusa da Tera a yammacin ƙasar, a wata kasuwar mako-mako, wanda a bisa al'ada jami'an tsaron jamhuriyar Nijar ne ke gadin wannan kasuwa da ke tara jama'a sosai a duk mako domin kare al'umma da dukiyoyinsu, saboda kasuwannin na ɗaya daga cikin wurare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke harara. To sai dai cikin wani yanayi kamar hari ne da aka tsara, gungun mayaƙa masu iƙirarin jihadi waɗanda yawan ya ninka na sojojin ɗauke da manyan makamai akan babura suka mamaye ƙauyen ba tare da wata wata ba, suka kewaye kasuwar tare da buɗe sojojin wuta. A cewar majiyoyin tsaro da likitoci, akalla sojoji 90 ne suka mutu, sai kuma fararen hula kusan 50 da harbe-harben ya ritsa da su. Wanda ya zuwa wannan lokaci da ake haɗa wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, amma a yankin Tillaberi da ba shi da nisa da Yamai na cikin yankin da ke kan iyakar ƙasashen uku, wato Burkina Faso, Mali da Nijar, inda ƙungiyar ISIS take da ƙarfi a yankin Sahara. Hukumomi a jamhuriyar Nijar ba su fitar da wata sanarwa kan wannan hari mafi muni da ƙasar ta gani ba cikin watanni 6 ba, sai dai bayanai na cewa da yammacin Laraba an yi bikin binne gawarwakin wasu sojoji 10 da aka dawo da su gida daga Chatameni a dandalin Shaide da ke Yamai. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Rigasa TV News. Wannan shine cikakken labari game da kisan sojojin jamhuriyar Nijar guda 90 da kashe fararen hula guda 40 da muka wallafa a daren jiya, wanda muka hakaito shi daga gidan jarida na BBC Hausa da kuma na RFI Hausa. Ga masu son karanta cikakkun labaran za su iya bibiyan waɗannan shafuka na BBC Hausa da na RFI Hausa a dandalin Facebook.